Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na 18. Wace ‘yar? Yayi tambaya na fitowa daga ɗaki, Ako yana arba da Safna, ya waro ido tare da mulmulo mata zagi cikin harshen Fulatanci. Jikin Safna ya shiga rawa tana ja da baya tana cewa, "Dan Allah babba kamar rai na tuba ba zan sake ba, ba ni da kowa sai ku. Don ubanki maza ki wuce kafin na yi watsa da naman ki." Ya raruma wani sanda ya yo kanta, a arce ta ruga waje ya bi ta har bakin titi suna tsere. Kafin ya tsaya yana haki tare da zagi tattas, mutane sai ba shi haƙuri suke yi, haka ya koma gida yana sababi. Kuka sosai take yi ta samu wani takali ta zauna tana mai mai da numfashi. Haka ta zauna har tsawon wani lokaci. A waya ma bata ɗauka, aka kira ta a waya ma bata ɗauka ba. Cikin damuwa Lima ta ce, "Moza, ina ganin ko ta koma gidan baffanta ne. Can ma ta nufa, ku rabu da ita za ta dawo da kanta. Kun san Bafulatanin mutum akwai riƙo wasu. Da haka wannan baffan nata tauri ne mai sauko da shi sai Allah." Haka suka ci gaba da harkokin gabansu. Hajiya Hauwa ta shirya ta je gidan yari ta dubo ‘yarta. Sai da ta yi kukan baƙin ciki lokacin da Sima ta fito. Duk ta yi baƙi ta ƙara ramewa sosai. Duniya ta koya mata hankali, duk ta yi sanyi. Da ƙyar aka raba su lokacin da time ɗin ziyarar ya cika. Haka Hajiya ta tafi da baƙin ciki tare da tsantsar tsanar Akram. Har kusan ƙarfe 1 na rana Safina tana nan a unguwar ta kasa tafiya. Tana son ganin su Musulun amma babu hali. Ga baƙar yunwa da take ji sosai amma bai sa ta haƙura ba ta tafi ba. Har kimanin ƙarfe 5 rana lokacin tafiyar su Islamiyya yayi. Shi Baffa tuni ma ya wuce wajen aiki bai sake bi ta kanta ba. Sai dai ya yi ƙwaƙƙwaran kashedi ga matarsa cewar kar ta bari Safina ta shigo masa gida ta zauna. Safina tana hango fitowar su a gidan ta tashi jiki na saboda ta soma tafiya. Munira ce ta fara tangowa ta saki littafin makarantar ta rugo da gudu ta isa wajen Safina ta rungume ta suka yi ƙasa tare da sakin kuka mai tsanani. "Anti, dan Allah ki tafi da mu, kar ki bar mu wajen Baffa, wallahi ba ma jin daɗin gidan. Inna tana matsa mana sosai ma." Tana gama maganar tata kuka na zuwa mata. Muslim da ya ƙaraso tsayawa kansu yana kallon su. Idon sana fidda ƙwalla. Safina ta jaye jikinta daga Munira ta kamo hannunta suka koma gefe suka zauna kan dakali. Suka sanya Safina a tsakiya ta share ƙwallonta kana ta shiga share musu nasu. Tana cewa, "Kar ku karaya, kar ku ji tsoron duk wani abin da zai tunkaro ku, ku sanya a ranku. Nasarar mu tana tare da jarabawa mai girma. Dole sai mun yi haƙuri kafin za mu kai ga wannan nasarar. Sannan Allah ya san ma za mu jure ne, shi ya sanya ya sa muka zama marayu, domin shi baya taɓa ɗaurawa bawa abin da ba zai iya ba. Sannan ma shi ne mai wanzar da komai na duniya. Mu miƙa buƙatar mu wajensa, lallai zai amsa mana in dai muka dogara gare shi. Duk inda kuke ku kasance masu gaskiya, ba za ku taɓe ba. Dama ina ta jira ku fito ne mu yi magana kafin na tafi, kamar yadda Baffa ya sallama wa duniya ne. Ni kuma zan yi amfani da wannan damar na zama na yi abin ƙwarai wanda Abba da Umma da ku za su yi alfahari da ni. Ba zan taɓa lalacewa ba. Domin addu'an su Abba a kanmu ba zai faɗi ƙasa a banza ba. Ni na san abin da nake yi yanzu, ba na kan kuskure. Domin akwai halin rayuwa da zai iya kai mutum ko ina a duniya, saboda ƙaddararren al'amari ne da Allah ya zana shi a cikin littafina. Ba zan taɓa cin abin da ba halak ɗina ba. Zan yi ƙoƙarin ci ta gumin halak ɗina. Bawa maraya sai rago, kuma ku sanya wannan kalmar a ranku domin nan gaba ku tashi ku nema na kanku. Mu ba marayu ba ne, domin mu ma muna da Allah da muka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ni'imar musulunci. Dalilin wannan ma insha Allahu ba za mu taɓe ba. Ku ci gaba da yi min addu'a kamar yadda kuka saba, kun ji?" Ta ƙarasa maganar tana kallon su tare da sakin murmushi. Su ma murmushin suka sake mata sosai duk da jikinsu ya yi sanyi da bayaninta. Muslim ya ce, "Anti, insha Allahu za mu yi amfani da bayanin ki kuma Allah na tare da mu. Ki tafi abinki, mu mun yarda da ke, ko da kuwa duk duniya za su taru su kira ki da fasika, mu ba za mu taɓa yarda ba. Na gode ƙanina, komai da komai ba komai ba. Nan gaba zai zama abu mai sauƙi a gare ku. Yanzu anti in kin tafi yaushe za ki dawo ki duba mu? Ni wallahi ki yarda mu bi ki." Cewar Munira kamar za ta yi kuka. "Muni, ku sanya a ranku ba ku da kamar gidan Baffa. Nan ne inda za ku yi taƙama da shi. Ni ma ya zo da lalura ne shi yasa zan bar ku. Amma insha Allahu zan riƙa zuwa ina ganin ku. To Allah ya kare ki daga sharrin masu sharri. Amin Muni, Muni ɗin Umma. Ku tafi makaranta, ni zan wuce sai wani lokacin." Haka suka miƙe suka jera suna hira har suka isa bakin titi. Safina ta samu Napep ta shiga tana riƙe ƙwallar da ya ciko mata ido. Dan ta ƙara wa ƙannen nata ƙarfin gwiwa. Haka suka wuce suna ɗaga wa juna hannu cike da ban tausayi. Har Napep ɗinsu ya ƙule suka wuce makaranta.
Suna hirarsu ta yara. Safina ko kuka ta saki tana yi daga shisheka har suka isa hotel ɗin da ta biya mai Napep ta shiga ciki. Ta samu Silima zaune, suna ganin ta suka miƙe suna tambayar ina ta je. Murmushi kawai ta sakar masu, ta zauna gefen gado ta shiga basu labarin yadda suka kwashe da Baffa. Sosai suka bata haƙuri tare da ƙarfafa mata gwiwa akan rayuwar da za ta yi yanzu, kar ta tsorata. Hajiya Hauwa bata tanka su ba domin tunda ta dawo daga gidan yari mood ɗinta ya sauya. Abin da ta ce wa Safina shine, kin ga yanzu sai ki gane ke kaɗai ce a duniyarki, ki fuskanci gaba. Yanzu in mun koma Abuja kun zana exam, zan sa ki a makaranta ki ci gaba da karatu don shine gatanki. Sannan mu ci gaba da sana'ar mu. Gobe insha Allahu da sassafe za mu wuce Abuja, sai ku shirya. Suka ce to, kana suka ci gaba tattaunawa. Da dare Amir ya kira Safina a waya, sai a wannan lokacin ne tun dawowarsu ya kira ta. Kamar ba za ta ɗauka ba don ba ta da namba ɗin ma saboda ba ta yi saving ba. Sai ta ɗaga tare da yin sallama, ya amsa ya ɗaura da cewa, da fatan kin gane mai magana. Ta ce masa, sai ta yi shiru. Ina so don Allah ki bani tayar mu haɗu mu yi magana yanzu. Yanzu dai ina Kaduna da dawo gida. Ok, ni ma na shigo Kaduna amma gobe za mu koma Abuja. A ina ke yanzu? Sai na zo don ina son ganawa da ke please. Ka yi haƙuri na yana cikin uzuri, sai da safe. Sai da ta kashe wayar Amir ya bi wayarsa da kallo. Ba yi macen da za ta kashe masa waya ba, amma sai gashi ƙaramar yarinya tana son canza masa kai. Guntun tsaki yayi sai ya ƙara kiranta a waya. Safina tana kallo ta ki ɗauka. Lima ta yi murmushi. My sis, damar ki ce fa yanzu fa. Dan za ki fara fama da jama'a, ki receiving kawai, ki ci kuɗin banza. Rabu da ita, kin san har yanzu bata waye ba, sai a hankali. Cewar Asiya tana dariya. Safina ta ce a ranta, insha Allahu ba zan zama yadda kuka zama ba. Da na samu miji ma, aure zan yi na barko. Amir ya ƙi haƙura sai ya yi ta kira har sai da ta ɗauka. Ya ba ta haƙuri da roƙon ta yarda su haɗu, ba yadda ta so ba. Haka nan ta amince ta gaya masa hotel ɗin da suka sauka. Kana ya ce gashi nan zuwa, sai ya kashe wayar. Cikin minti 15 Amir ya isa hotel ɗin, ya kira ta ya ce ya iso. Gyale kawai ta yafa ta ce wa Hajiya, "Mom, zan ɗan fita." "Ok, ki kula dan Allah, kar ki daɗe." To, ta ce ta fice. Silima na yi mata tsiya. Murmushi ta yi kawai don tana danne zuciyarta ne saboda ta yakice damuwar da take ciki. Shi yasa ma take ƙoƙarin yin duk abin da zai kawo mata walwala. Ta same shi cikin motarsa da ya fakin motar. Ya nema da ta shiga su yi magana a ciki. Ta nuna masa ba za ta shiga ba. Amir bai takura ta ba, suka gaisa, kana ya ɗaura da cewa, kamar yadda na gaya maki sunana
Kamar yadda na gaya maki, sunana Amir. Tun ranar da na ga gasar ku na ji kin yi matuƙar burge ni, musamman dressing ɗinki. Hakan ya nuna cewa ke mace ce mai mutunci. Dalilin da ya sa kenan na bar Kaduna na je har Abuja. Dan ganin sakamakon gasar ga nan na samu, daga nan na samu na yi magana da ke. Safina, na yaba da hankalinki sosai, hakan yasa nake muradin na haɗa alaƙa da ke wanda zai kai mu ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Jikin Safina ya yi sanyi sosai tunda take babu wani halitta a duniya da ya taɓa gaya mata zancen Amir cewar ana son aurenta. Sai ta nisa ta ɗan ɗago ta kalle shi ta sinne kai. Masha Allah, bai da makusa, ta ce a ranta. A fili kuma ta ce, na gode sosai. Ban yi zaton akwai wanda zai fahimce ni irin haka ba. Da har zaka shaide ni cewar ni mace ce mai mutunci. Domin yanayin sana'ar da na fara ba a yi mana kallon mutanen ƙwarai ba. Na yi kuma mamakin yadda ka nuna da aure kake so na. To na gode, sai dai ka yi haƙuri, a yanzu babu tsarin aure a raina sai na kammala karatuna. Don yanzu ne ma zan zana WAEC sannan na shiga jami'a. Duk abin da kika lissafo ba zai hana alaƙar mu ba. Ni ma zan so ki zurfafa karatunki domin shi ne jarin kowane ɗan adam. Safina, burina mu yi aure. Ba na kawo ƙoƙon bara na ne tun kafin wani ya riga ni. Ki daure ki bani gurbi a zuciyarki, mu ƙulla soyayya mai kyau. Duk shekarun da zaki ɗauka zan jira ki insha Allahu. Safina ta nisa ta ce, shikenan. Ka bani lokaci zan yi tunani. Ko nan da shekara ɗaya kika ce na amince, domin annurin fuskarki ya tabbatar min da zuciyarki a kaina. Murmushi ta yi wanda ba ta san dalilinsa ba, shi ma ya taya ta. Haka suka rabu da nufin za su yi waya sai ya wuce. Safina ta shiga ciki cike da tunanin zantukansa. Mutumin kirki ne daga gani, bai da makusa, sannan matashi ne. Amir, zan baka dama, duka zuciyata tana gurin Akram. Allah ka sa albarka cikin mu'amalar mu. Amin. Washe gari. Akram zai fita aiki, Abida ta fito cikin shirin fita. Bata ce mai ina kwana balle ta nemi izini, sai ta yi hanyar ƙofar fita falon. Akram ya bi ta da kallo ya dakatar da ita cikin kiran sunanta. Abinda ta jiyo ta ɗaura idonta kar akan nasa. Akram ya kalle ta da kyau ya ce, Abida, wai me yake damun ki ne? Yau ko gaisuwa ma ban isa na samu a gunki ba. Shin ma ina za ki da sassafe ba tare da izini na ba? Babu abin da ke damuna face kai dama ke neman takurawa rayuwata. Kuma maganar ma gaisuwa, ai sai namijin da iya kwana da matarsa ake gaisarwa. Batun neman izini babu wannan a tsakaninmu, domin ni da kai abu ɗaya ne, bambancin mu kaɗan ne. Don haka ni kaga tafiyata. Sai ta miƙe ma ta fice tana jan guntun tsaki. Akram girgiza kai kawai domin bakinsa ya yi masa nauyi. Bai san amsar da zai bata ba. Kawai dai zuciyarsa ne ke masa zafi. In an ce Abida za ta yi masa haka, ba zai taɓa yarda ba. Amma ga shi ba a je ko ina ba, tana goranta masa ita da take jininsa ma, wacce za ta iya rufa masa asiri. Yanzu inda bare ce can ya lamarin zai zama? Haka ya zauna ya gama jinyar maganganun da ta gaya masa. Kana ya miƙe jiki ba ƙwari ya wuce ɗaki. Amir yau bai yarda sun tafi tare da Akram ba. Wurin Safina ya je suka yi sallama, kana ya wuce daga can. Su ma suka kama hanyar Abuja. Tun daga wannan ranar a hankali Amir ya soma shiga zuciyar Safina. Bai taɓa yi mata zancen banza ba, kullum cikin bata shawarwari yake game da rayuwa. Bai taɓa tambayar ta wace ce ita ba. Ya bari sai ta saki jiki sosai da shi. Zuwa nan gaba, Safina tana matuƙar ganin girmansa domin ya zame mata wani bangon jingina a rayuwarta. Tana ƙoƙarin zuwa Kaduna don duba ƙannenta. Ba ta sake marmarin shiga gidan Baffa ba, kuma ba ta sake yarda sun haɗu ba. Ta rungumi ƙaddarar da ya same ta. Safina ta zana jarabawarta na WAEC da NECO kuma za ta zana JAMB gaba ɗaya. Alhamdulillah, result ɗinta ya yi kyau, har Hajiya ma ta sama mata makaranta a nan Kaduna, Polytechnic da ke Barnawa. Ta samu ma Mass Com da Hajiyar ta so ta karanta textile ne and fashion design.
Amma Safina ta nuna mata ta fi son Mass Com. Hajiya Hauwa da kuɗin da Safina ta samu na gasa take mata amfani da shi wajen hidimar makarantar. Hatta kuɗin da ta kashe mata farkon haɗuwarsu ta zame abinta. Motar kuma ta aje mata da cewar bayan za ta yi amfani da shi ba. Ta fi so ta mai da hankali wajen karatunta. Haka ta haɗa mata 19 na arziki ta kawo ta makaranta, inda ta samu ɗaki a nan hostel ɗin cikin makaranta. Safina ta soma karatu sosai ta kuma mai da hankali. Duk da bata tare da kowa nata tana jin daɗin rayuwarta a haka. Kullum tana cikin godiyar Allah. Amir kusan kullum sai ya je makarantar sun haɗu. Yakan yi mata sayayya sosai da wasu ɗawainiya. Zuwa lokacin Safina ta gama yarda da shi, ta kuma danƙa masa zuciyarta kamar yadda ya bata nashi shi ma suna soyayya mai cike da so da ƙauna. Duk abin da Amir ke ciki game da Safina, Akram ya sani. Dan Amir baya ɓoye masa komai. Akram baya ce masa komai sai addu'a da yake masa. Da yanzu matsalarsa da Abida shine abin da ya fi damunsa. Yanzu abin da Abida ba ta ganin girmansa. A gabansa ma ta zage shi tas in yayi yunƙurin yi mata hukunci. Ta ce za ta tona masa asiri. Kowa ya san halin da yake ciki. Wannan ke sanyaya shi ya ƙyale ta. Hakan ya sa ya fita lamarinta ta ci gaba da rayuwar da ta zaɓar wa kanta. An yi mata maganar ta koma makaranta tunda an amso mata transfer. Ta ce ba yanzu ba saboda tana so lokacin da Akram ya sake ta, ta tattara ta koma Abuja ta ci gaba da karatunta a can. Abida dai sai dai ta fita yadda take so kuma ta dawo lokacin da ta ga dama. Su Tima tun da suka ga take-takenta na wulaƙanci suka fita lamarinta, da yake sun koma makaranta sai suka mai da hankali kan karatunsu. Babu wanda ya fahimci irin zaman da Akram yake da iyalinsa domin dama baya so a sani. Shi yasa ko abinci ya daure yana cin na restaurant don kar su gane Abidan ba ta yi masa girki. Abida da su Najawa sosai suke cin duniyarsu. Har zuwa nan lokacin babu wanda ya fahimci wani abu game da Abida. Haka ma Akram bai fahimci komai ba. Kuma bai san suna tare ba duk tsawon lokacin da suka ɗauka. Don yanzu suna wata cikin na bakwai da aure ne. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya musu da daɗi babu daɗi. Kowa yana maneji. Safina karatu ya yi nisa. Amir kam ya riƙe wuta, ba wanda take kulawa sai shi. Duk da tana da manema sosai. Kuma duk da tana karatu tana fita zuwa gasa. Wasu state ɗin kuma duk abin da ta samu Hajiya Hauwa tana riƙewa da sunan tana aje mata ne. Ɓangaren Sima kuwa tuni wa'adin kwanakin da aka yanka masu a gidan yari ya cika. Hajiya Hauwa ta zo ta ɗauke ta sun koma Abuja. Duk da Hajiya tana ƙoƙarin ganin Sima ta dawo da walwalarta gaba ɗaya, hakan ya ci tura. Domin ruwa ya doki ɗan zakara, ta shiga hankalinta sosai, ta sadu da ta natsu, duk wasu shirme ta aje domin ta karanta ba ɗan kaɗan ba a gidan yarin. Ganin hakan ne ya sanya Hajiyar ta danƙa mata wani babban sto ɗinta na sai da kayan sawa na manya da yara. Sima ta ci gaba da kulawa da shi hatta yanayin shigarta ya sauya, tana yin shiga na mutunci ne. Ta yi ƙoƙari ta koma makaranta ta ci gaba da karatunta da business. Lokaci zuwa lokaci tana zuwa Kaduna gidan Malam ta gaishe su. Malam ya yi matuƙar farin ciki da sauyawarta. Kullum cikin yi mata nasiha yake da sanya albarka.
Sima ta shaƙu sosai da Safina don yanzu ba ta da ƙawar da ta wuce ta. Safina ta ɗauke ta tamkar 'yar uwarta, uwa ɗaya uba ɗaya. Sukan yi sirri a tsakaninsu, sannan Safina takan ba ta shawarwari yadda za ta inganta rayuwarta don tana da labarin duk abin da ya faru da Sima. Ta kuma ba ta shawarar da ta shiga Islamiyya don ta samu ilimin addini ta gyara rayuwarta. Ɓangaren su Baffa kuwa rayuwa ta ƙara yi masu matsatsi, da ƙyar suke samun nasawa bakin salati. Gidansu dama Baffa ya sa 'yan haya duk shekara yake amsar kuɗinsu su cinye abinci. Hakan ya sa Musulun ya faɗa sana'ar bola-bola, yana tsintar ƙarafa a bola ya je ya siyar, ya kawo musu kuɗin su samu na abinci. Rayuwar ta zama musu abin tausayi, duk yadda Safina ta so taimaka musu Baffa ya ƙi. Ko da abu ta siya wa su Munira bai yarda su yi amfani da shi, sai dai ya ce su aje shi har zuwa lokacin da za ta zo su ba ta abinta. Hakan ya sa ta daina siya musu komai ta haƙura, sai dai ta ƙudurta a ranta duk ranar ta kammala difloma ɗinta za ta samu gida ta siya a nan Kaduna da kuɗin da Hajiya Hauwa ke aje mata, ta zo ta ɗauke su Musulun ɗin su ci gaba da rayuwa a hannunta. Su ci gaba da rayuwa a hannunta, ta sa su a makaranta, ta nema aiki, ta daina sana'ar gasar bayan shekara ɗaya.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ba mu yi ba nake muku fata.